Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Trust. Kar a manta, an yi ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da za mu dora. Yadda za a yi ka samu kuɗi online ta hanyar USDT. Already na san duk wani wanda yake harkan crypto, ko kuma in ce wanda yake harkan dala da harkan coins, ya riga ya san menene USDT. USDT shine dala, wanda kowane dala guda ɗaya yana daidai ne da wajen naira 700 a yanzu, 690, 680. Duk wanda ya je Binance sai duba, zai duba a duk wata dala ɗaya tana tsakanin wayannan kuɗi ne da na faɗa. Therefore me, a yanzu inda a yau ne farkon shigowar ka wannan channel, zaka iya danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin me duk wani sabon shiri namu kare na wuce ka, kana kallon shi akan lokaci. Abin da zaka yi na farko me, zaka shigo ne a cikin description da kuma comment na farko. A nan zaka samu link ɗin da zamu ajiye maka domin yin rijistar wannan site. Wannan site, in dai ka yi rijistar sa, duk wani mutum wanda ka gayyata ya zo ya yi rijista ya kuma me ya yi a identity verification, za su baka $1. Kuma $1 ɗin nan instantly zaka cire ta ka saka ta a cikin account ɗinka, ka siyar da ita a domin ka samu kuɗi da ita. Therefore ku biyo mu domin nuna muku yadda za a yi muka samu dalar kuma muka yi withdraw ɗinta har kusan guda 26 akan wannan account. Yayin da ka shiga comment da description na farko, ka shiga link ɗin da muka ajiye maka shi, zai nuna maka a feji ne kamar haka, kuma zai nuna maka sunan ainihin platform ɗin, ko kuma in ce site ɗin. Shi site ɗin nan da kuke gani, site ne na misali kamar platform da muka saba kawo muku. Kun sani mun saba kawo muku legit legit platform wanda ake samun kuɗaɗe da su. Mun kawo muku M1, mun kawo muku SB Mall, wanda na tabbata har yanzu duk wanda yake amfani da wayannan platform yana samun kuɗi da su, kuma yana jin daɗin su, yana amfani da su. Kuma har yanzu wayannan platform ɗin suna nan. Kuma na tabbata duk wanda ya shiga lokacin da muka yi bidiyo wannan platform ya mai da kuɗin sa, yanzu riba ma yake samu. Amma mi yanzu wani wannan platform, in dai ka shiga link ɗin, zai nuna maka waje ne kamar haka. A nan wajen zaka saka surname ɗinka, wato ainihin a misali kamar wakilin sunanka, sunan da zai wakilci a account ɗinka kamar haka. Za mu rubuta Arewa Trust ne a misali surname ɗinmu kamar da kuke gani, Arewa Trust a matsayin surname da za mu yi amfani da shi. Za ka saka shi ne ba space, za ka iya saka number ko kuma ka bar shi ba number. Da ko me, sai ka zo ka saka password ɗinka nan. Shi kuma za mu saka Arewa ne kamar haka, Arewa 1, kamar yadda kuke gani. Ana buƙatar 6 characters ne. Da ko me, za ka jawo ƙasa nan da kuke gani, gashi ne inda za ka saka phone number. Gashi nan zaka sa phone number. Therefore anan zaka zo ka ɗauki a ainihin code na ƙasar ka, wato in a kowace ƙasa kake, anan zaka zo, kowa san code ɗin ƙasar sa. To mu Najeriya shine +234. Therefore za mu duba shi sannan mu ɗauke shi mu saka shi kamar da kuke gani, gashi nan +234 Najeriya. Sai mu yi apply na shi, sai mu zo mu ɗau number wayan da za mu yi rijista da ita a nan wajen, sai mu rubuta ta kamar haka. Yawa, bayan ka gama rubuta phone number, me zaka yi anan? Zaka zo nan ne domin kai confirming password din da ka saka, sai ka saka exactly irin password din da ka saka a waje na farko. Yawa, bayan ka saka, me zaka zo ne ka saka wannan code din da kuke gani, gashi nan, verification code, wato shine verification code da suka baka, zaka yi apply din shi. Gashi nan kamar da kuke gani, shi za mu yi copy, za mu saka shi kamar haka: 7 WFHI. To kowa za ku ga gashi nan, kun ga yadda suka bashi, mun saka shi in capital letter. In small letter suka sama shi, haka za ka saka shi. Nan kuma invitation code, nan karka taba shi. Domin me? Domin kana register, za su ta shi wannan link za su na saka wa kowa me invitation code a commission nashi. Kuma me, in dai ka buɗe da shi, za a iya ƙara maka wani commission din. Da me, nan kai tsaye sai ka taba register. Yawa, in dai ka taɓa rijista, kawai zai yi rijista ne successful kamar da kuke gani. Gashi na already ya riga ya rijista successful. Nan shine a fejin shi na farko da zai nuna ma, wato dashboard na shi wannan application. Nan gun shine personal mining. Misali in dai ka su yi mining machine, dole a nan gun zaka na ganin a commission naka da komi da komi. Dama na faɗa muku shi wannan platform ne wanda ake mai mining machine da shi, ake siyan mining machine. Da mai nan kuma shine team ɗinka, total team ɗinka. Duk wani mutum da ya rijista zaka ga mai $1 $1 tana sakwa a nan wajen kamar yadda kuke gani. Amma mi ba za ta kasance za ka iya withdraw nata ba, dole sai ya kasance ya yi identity verification nashi. Kuma identity verification din kawai ana yin shi ne da ID card. Za ka iya da katin ɗan ƙasa ko kuma voters card ko kuma wani abu, in dai kati ne za ka iya yin amfani da shi. Da me, kamar yadda kuke gani, in dai misali za ka yi buying mining machine, za ka zo nan ne, nan inda aka sa mine ɗin nan.
A nan za ka zo ka yi a sayi shi mining machine, wanda kullum ya danganta da irin mining machine ɗin da ka siya, daga kan $10, $20 up to above do. Za ku ga da akwai mining machine wanda za ka iya siya. In ka duba za ku ga wannan a shine daily mining machine wanda mai 2% zai na kawo maka daily a USDT. Gashi nan mining machine a da wannan za ka siya shi ne tsawon kwana 30. Za ku ga akwai qualities, minimum purchase, za ku ga gashi nan $5 kamar da kuke gani, ga maximum purchase $30. Za ku gani dai komi da komi na wannan site za ku gani. Da for me nan immediately in za ka siya sai ka taba nan immediately, ka je ka yi making payment ka biya. In ka jawo nan za ku ga gashi nan mining machine ne kala kala, wanda already kun san mun saba kawo muku a platform wanda suke a ba da USDT kuma ana samun alkhairai da su sosai sosai. Da for me yanzu abin da za ka yi shine, in dai ka buɗe, abin da za ka fara yi shine binding kamar da kuke gani. In dai za ka yi binding a shi ID card din naka, za ka taba nan ne kamar da kuke gani. Za ka taba shi wannan gun da kuka gani kifiyar nan tana kai, sai ka yi clicking na shiga, zai nuna maka personal information ne. Shi wannan personal information shine first abin da ya kamata ka fara yi kana budewa shi ainihin wato wannan a platform. Dalili shine yayin da ka buɗe shi ka saka binding email ɗinka, kai binding email, to da akwai abubuwa da yawa da ba za a baka dama kai ba dole a sorry, I mean ka hada kai saka personal information ɗinka, akwai abubuwan da dole ba za a baka dama kai ba sai ka yi wannan abin. To ta me kai tsaye zaka shiga kan personal information nan ne kamar da kuke gani, wanda kana shiga kan personal information zai nuna maka a side ne kamar haka, zai nuna maka waje ne kamar haka. Kai tsaye sai ka zo ka taba a revise ɗin nan kamar da kuke gani. Nan shine abin da zaka yi. Kai tsaye kana yin clicking zai nuna maka inda zaka saka ainihin ID number din naka. Ai dole akwai ID number a cikin personal information, akwai name, akwai kuma ID number din. In katin nan kasa ne zaka sa NIN number ɗinka, kun kuma voters card ne shi ma zaka saka. Kowane irin kati kake amfani da shi zaka saka, sannan ka saka ainihin wato real name naka. Sai kuma ka zo ka ɗauki hoton shi wannan katin gaban fuskarsa kamar kyakkyawan ɗauka, ka yi uploading. Sai kuma ka zo ka yi selfie da ainihin fuskar ID naka, da kai da ID naka za ka yi selfie da shi, ka tabbatar da hoton lambobin da suke jikin katin sun fito, komi ya fito raɗau raɗau. Kana yi sai ka yi confirming. In ka yi confirming za su ɗora ka ne a wato ainihin pending, ka yi a wato su saka under review kenan, suna su ɗora ka har su yi ainihin wato verification ɗinka, su yi verify naka, su tabbatar da kai ne, sai su baka a dama wallet ɗinka ta zamanto success, ta fara aiki. Daga lokacin da ka ɗora ko ba su yi review ɗinka ba, daga nan zaka fara yin referring, ka fara samun daloli. Yanzu kai tsaye me za mu je ne mu nuna muku yadda za a yi kai withdraw bayan ka samu wayannan dollars, domin me a wallet ɗinmu muna da dollars da ta kai withdraw. Yanzu kai tsaye za mu je ne domin mu withdraw a gaban ku ga yadda ake withdraw bayan ka samu ita wannan dala.
Kai tsaye muka duba za ku ga gashi nan mun yi login account ɗinmu. In ka duba za ku ga account ɗin shi ma ba mu yi ainihin wato sayi mashin da shi ba, ba mu siyi wato ainihin a wani mashin da zai na kawo mana kuɗi da wannan shi a wannan a site da muka buɗe ba, ko in ce wannan account ɗin namu ba. Amma me in ka duba za ku ga a cikin wannan account akwai referral mutum 166, wanda kowane mutum ɗaya yana daidai da $1 ne in dai yayi binding email nashi, a inda yayi verification na shi account nashi. To da for me in ka duba za ku ga me wannan shine a site ɗin. Kai tsaye in za ka yi withdraw yayin da ka yi a invite na abokanka suka yi binding da sauransu, za ka zo ka taɓa kan asset ɗin nan ne kamar yadda kuke gani nan, gashi nan asset. Kai tsaye za ka ga adadin abokanka waɗanda suka yi wato ainihin mai a binding account nasu, a wato ainihin binding information nasu, suka hada a account ɗin da suka yi verification wato ainihin. To da for me shi wannan shine amount ɗin da ya zamanto halas ɗin mu, za mu iya cire shi kai tsaye a cikin wannan account, mun same shi kuma kyauta ba tare da mun yi depositing ko sisi ba. To kuma shi da wannan kuɗi za mu iya siyan wato ainihin mining machine kamar yadda kuke gani, like mun yi recharges kenan. Ka san me, dole sai ka yi recharges za ka iya siyan machine. To a nan muna da kuɗin da ya kamata mu za mu iya siyan machine, saboda muna da USDT da muke da shi zai iya siya mana machine. In ka duba ku za ku ga muna da a 26.88.86 USDT. A ko'ina za ku ga ana saka mana amount ɗin da muke da shi, za mu iya siyan kowane mashin. Amma mu yanzu withdraw muke so mu yi showing da mai kai tsaye za mu je ne inda za mu yi withdraw, za mu taɓa kan asset ne kamar yadda kuke gani. Kai tsaye za ka ga ya buɗe maka my asset, recharge and withdraw. To kai tsaye sai ka taɓa withdraw kamar yadda kuke gani. Already ka riga dama ka ɗauko a TRC address naka na shi wannan account, ka yi binding tun a can baya. A gun da ka yi binding a verification naka, ka yi verification na account ɗinka, to za ka ga gun da za ka yi binding a shi wannan TRX address naka. Kai tsaye ka yi a binding na TRX address naka, sai ka zo me ka saka amount ɗin da za ka cire a nan. Misali withdraw amount, misali za mu cire a 26 ne kamar yadda kuka gani, za mu taɓa 26, gashi nan guda 26 za mu cire. Sai kuma mu zo mu yi me? Sai mu zo mu saka password ɗin da muke amfani da shi akan wannan account kamar haka. Sai mu zo mu saka password ɗin da muke amfani da shi. Muna saka password ɗin da muke amfani da shi, sai mu taɓa confirming withdraw ɗin nan. Kana taɓa confirming withdraw zai tafi, amma me? Kun ga mu sun ce mana ba zai fita ba. Dalili da me? Mun cire a yau, mun cire a yau ne guda 20 da wani abin a yau, shi yasa ba a cirewa sau biyu rana ɗaya. In ka duba za ku ga wannan shine wanda muka cire a yau. Nan za mu jawo can ƙasa, sai mu taɓa wannan inquire ɗin nan, za ku ga gashi nan wanda muka cire a yau. In ka duba ga date ɗin nan na yau ne. Sai kuma me? Kai ka jawo, sai kai slide ɗin shi, za ku gashi nan mun cire 20 23, gashi nan mun cire 23. Kun ga me? Shine wanda muka cire a yau, shi yasa ba zai fita ba a yau. To da mai kar manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing, sannan a danna mana ƙararrawa domin ana samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode.